1947 ita ce shekarar da aka fara aiki da tsarin mulkin Richards a Najeriya. A shekarar ne kuma Nnamdi Azikiwe ya jagoranci tawagar NCNC zuwa London domin sukar tsarin mulkin. Haka kuma a shekarar ne aka yi nasara kan ƙungiyar asiri ta Leopard Society masu dafa naman mutum su cinye. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1947. A ranar 1 ga watan Janairun 1947 aka fara aiki da tsarin mulki na Richards a Najeriya. Wannan ne ya maye tsarin mulkin Clifford wanda aka fara amfani da shi tun cikin 1922. A karo na farko, tsarin mulkin ya samar da Majalisar Dokoki ta Tarayya wadda ta ƙunshi wakilai 148. Daga cikinsu akwai baƙaƙen fata 136 da suka haɗa da 68 daga jihar Arewa, sai kuma 34 daga jihar Yamma da 34 daga jihar Gabas. Ragowar 12 kuma Turawa ne. Shida daga cikinsu ma'aikatan gwamnatin mulkin mallaka, sai kuma shida da suke wakiltar harkokin kasuwanci daban-daban irin su cibiyar kasuwanci, masu haƙar ma'adinai, ma'aikatan banki da na sufuri. Wannan tsarin mulkin ya kuma samar da majalisar sarakuna da majalisar wakilai a jihar Arewa, yayin da a jihar Gabas da jihar Yamma ya samar da majalisar wakilai kaɗai. Sai dai tsarin mulkin ya sha suka daga wajen 'yan kishin ƙasa, musamman 'yan jam'iyyar NCNC, NEPA, Zikist Movement da ƙungiyoyin ƙwadago, saboda ba a ji ra'ayin 'yan ƙasa ba a lokacin da ake shirya shi. Daga batun tsarin mulki sai kuma na ɗaya daga cikin majalisun da ya samar. A ranar 20 ga Janairun 1947 aka ƙaddamar da Majalisar Dokoki ta Jihar Arewa a Kaduna. A ranar kuma 'yan majalisar suka zaɓi waɗanda za su wakilce su a Majalisar Tarayya da ke Legas. Daga cikin waɗanda aka zaɓa akwai Abubakar Tafawa Ɓalewa, Bello Kano, Iro Katsina, Aliyu Makaman Bidda da Yahaya Madakin Ilorin. To da yake mulkin mallaka kwan gaba kwan baya ne, daga batun shimfiɗa sabon tsari sai kuma na cin zarafin baƙaƙen fata. A cikin watan Janairun 1947 wani bature a Bauchi, Mr. J.A. Ogle, ya yi barazanar kashe wakilin jaridar West African Pilot, Malam Sa'adu Zungur. Shi dai Mr. Ogle babban jami'i ne a ma'aikatar ayyuka ta Bauchi, sai dai ya yi ƙaurin suna wajen rashin girmama baƙar fata. Hakan ya sa Sa'adu Zungur ya yi ta aikewa da rahoto game da shi ana wallafa a jaridar West African Pilot. Wannan ta sa Ogle ya haramta Sa'adu shiga ma'aikatarsa, har ya sha alwashin sai ya raba shi da Bauchi. Ganin haka, Malam Sa'adu Zungur ya yi masa zambo a jarida, inda ya kwatanta shi da tsuntsuwan nan da ake kira cilakowa, sannan kuma ya ce jikinsa duk kirci, kai falkwarkwata. Wannan lamari ya harzuka Mr. Ogle har ya zundumo bindiga, yana yawo kwararo-kwararo wai ina Sa'adu yake sai ya kashe shi. Sakamakon haka, Malam Sa'adu Zungur da kamfanin jaridar suka shigar da ƙara gaban 'yan sanda da mataimakin gwamna mai kula da jihar Arewa da ma gwamnan Najeriya ɗungurungum da ke Legas. Ku biyo mu cikin shirinmu na 1948 domin jin yadda ta kaya tsakaninsu. To daga batun rikici tsakanin masu mulki da 'yan jarida sai kuma na batun gwagwarmayar neman 'yancin kai. A cikin watan Fabrairun 1947, shugabannin ƙungiyar Zikist Movement reshen Kano suka gana da wakilan Majalisar Dokokin Birtaniya ƙarƙashin jagorancin Lord Llewellyn da suka kawo ziyara Najeriya. Wakilan na Zikist Movement da suka halarci taron sun haɗa da shugabanta na riƙo Jerome Oduka da sakataranta Habib Raji Abdallah.
A yayin taron, ƙungiyar Zikist Movement ta gabatar da buƙatu ga 'yan majalisar kamar haka. Na farko, gwamnati ta ba da dama ga mutane su dinga zaɓar wakilan da za su wakilce su a majalisar dokoki kamar yadda ake yi a Legas da Calabar tun 1922, maimakon NA ta dinga aika wanda take so. Na biyu, sun koka kan yadda jami'an gwamnati suke son rai wajen mu'amalantar ƙungiyoyin 'yan gwagwarmaya. Na uku, sun gabatar da buƙatar gwamnati ta bunƙasa ilimi a arewacin Najeriya kamar yadda yake a kudancin Najeriya, da suka ba da misalin cewa shekaru 45 da Birtaniya ta shimfiɗa mulkinta a Kano, amma makarantar Middle ɗaya tak ce a London. Idan ba ku manta ba dai, makarantar Middle daidai take da ƙaramar sakandare a halin yanzu. A nasu ɓangaren, 'yan majalisar dokokin na Birtaniya sun bayyana damuwa kan yadda jaridar West African Pilot take yawan sukar manufofin gwamnati, amma wakilan Zikist Movement suka mai da martanin cewa ai ita ma jaridar The Nigerian Review mallakin gwamnatin mulkin mallaka ba ta ɗaga musu ƙafa. Yanzu kuma sai batun aikin Scouts. A cikin watan Fabrairun 1947 aka gudanar da taron Scout Jamboree a Lagos, taron da ya samu halartar ɗimbin matasa daga ƙasashen da Birtaniya da Faransa ke wa mulkin mallaka. An gudanar da shi ne domin samar da haɗin kai da bunƙasar al'adu da kyautata tarbiyya tsakanin matasa. Shugaban 'yan Scout na daular Birtaniya baki ɗaya, Lord Rowland, shi ne ya jagoranci taron. Duk da kasancewar rukunin matasa daga Kamaru da French Equatorial Africa ba su samu damar halartar taron ba sakamakon matsalar sufuri. Taron na nuni da ƙulla kyakkyawar alaƙa a tsakanin matasan Afirka ta Yamma. Daga batun Scout sai kuma na batun lafiyar dabbobi. A ranar 1 ga watan Afrilun 1947, gwamnatin Najeriya ta karɓi ikon gudanar da makarantar kiwon lafiyar dabbobi da ke garin Vom a Plateau. Ita dai wannan makaranta, gwamnatin Ingila ce ta ba da bashin kuɗin gina ta. Domin bunƙasa makarantar, gwamnatin Najeriya ta aike da ƙarin malamai guda uku, lamarin da ya kawo ƙaruwar adadin ɗaliban makarantar zuwa 40. To daga batun kula da lafiyar dabbobi sai kuma na ikon Allah mahaliccin komai da komai. A ranar 20 ga watan Mayun 1947 aka tashi da kisfewar rana ko kuma dare biyu a Najeriya. Domin kuwa tun daga misalin ƙarfe 4:05 na yamma aka daina ganin rana, gari ya duhu dindin. Nan da nan kasuwanni suka ɗaɗe, mutane suka watse, daga masu tafiya gida sai masu ɗunguma masallatai. A birnin Ibadan kuwa malaman makarantar boko sai suka tura ɗalibansu unguwa-unguwa suna kwantar da hankalin mutane, suna bayyana musu dalilin da yasa ake samun husufi. Daga batun husufi sai kuma na yadda kunnen jaki ya daina baiwa kura tsoro saboda ta gane ba ƙashi ba ne nama ne. A ranar 26 ga Yuli 1947, Malam Aminu Kano ya yi musabiha hannu da hannu da Sarkin Ingila George na shida a fadar Buckingham da ke birnin London. Wannan ya faru ne lokacin da jagororin 'yan Scout na ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka suka kai ziyara ban girma gaban sarkin. Sauƙin kai da sakin fuskar sarkin ya ba wa Aminu Kano mamaki matuƙa, domin turawan mulkin mallaka da suke wakiltar sarkin a Najeriya ba haka suke ba. Da yawansu ba a iya tunkarar su, ballantana a yi tunanin samun wata rahama daga gare su. Wannan musabiha ta sa Aminu Kano ya raina turawan mulkin mallaka da suke ɗaɗɗaga kai ga talakawa a Najeriya. Kuma wannan shine sanadiyar tun da ya dawo daga Ingila bai sake tuɓe takalmi dan zai shiga ofishin Bature ba. Sannan kuma in ya shiga sai ya kama kujera ya hakince maimakon ya tsaya ƙiƙam ko ya zube a ƙasa kamar yadda aka saba. To yanzu kuma sai batun 'yan gwagwarmaya masu adawa da sabon tsarin mulkin Najeriya. A ranar 27 ga Yunin 1947, tawagar NCNC ƙarƙashin jagorancin Nnamdi Azikiwe suka tafi Ingila domin kai ƙorafinsu game da sabon tsarin mulkin na Richards da kuma sababbin dokokin da suka kira dokoki huɗu masu ban haushi. Doka ta farko, Mineral Ordinance, ita ce wadda ta ba gwamnati damar mallakar duk wani ma'adini da ke ƙarƙashin ƙasa a Najeriya. Fargabarsu ita ce, Kar Turawa su mallaka wa 'yan koransu wurare masu arziki sosai ta yadda ko bayan 'yancin kai za su ci gaba da tatse dukiyar ƙasar. Doka ta biyu, Public Lands Acquisition Ordinance, ita ce ta ba gwamnati damar mallakar duk wani fili da ke Najeriya. Fargabar da suke akan wannan dokar ita ce kar Turawa su yi amfani da ita wajen tsugunar da bakin haure a Najeriya. Doka ta uku, Appointment and Deposition of Chiefs Amendment Ordinance, wadda ta ba gwamnati damar cirewa da naɗa sarakuna. Fargabar da suke ita ce za ta zama makamin rufe bakin duk wani sarki da yake da burin goyon bayan 'yan kishin ƙasa wajen ƙwato 'yanci. Doka ta huɗu, Crown Land Amendment Ordinance, ita ce ta baiwa gwamnati damar mayar da duk wani fili da ta karɓa domin amfanin al'umma, sai kuma ta fasa yin wannan aikin da za ta yi, to tana da damar sarrafa shi yadda ta so ba tare da mayar da shi ga mamallakansa na asali ba. Mutanen da suke cikin tawagar sun haɗa da Prince Adeleke Adedoyin, Dr. Abubakar Olorunnimbe, Chief Nyang Essien, Mrs. Funmilayo Ransom Kuti, Malam Bukar Dipcharima da Mr. PM Kale. Wannan tawaga ta samu damar miƙa kokenta ga ministan da ke kula da ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka, Right Honorable Arthur Creech Jones, amma sai ya shaida musu cewa babu abin da zai yi a kai, sai dai su koma su tattauna da gwamnan Najeriya domin shawo kan matsalar. Don haka wannan tafiya ta su bata bi wani tasiri kan tsarin mulkin Najeriya ba, amma dai ta ƙara 'yan gwagwarmaya ƙwarin gwiwa wurin neman 'yancin kai. To tunda masu ja da tsarin mulki sun faɗi babu nauyi, bari mu waiwayi masu rububin fara aiwatar da shi. A cikin watan Yulin 1947, Sarkin Musulmi Abubakar na uku da gwamnan Najeriya Sir Arthur Richards suka aza harsashin ginin zauren majalisar wakilai ta jihar Arewa mai suna Lugard Memorial Council Chamber a garin Kaduna, a daidai wurin da Lugard ya keɓe domin gina zauren majalisar dokoki ta ƙasa a lokacin da ya so ya dawo da hedkwatar Najeriya daga Legas zuwa Kaduna. To daga batun sabon gini sai kuma na sauya amfanin wasu tsofaffin gine-ginen. A cikin watan Yulin 1947 aka mayar da gine-ginen da sojan Amerika suka zauna a Kano lokacin yaƙin duniya na biyu suka zama makarantar horar da 'yan mata. Hakan ya biyo bayan amincewar sarakunan Arewa da sabon shirin bunƙasa karatun boko na 'yan mata. An fara ne da ɗalibai 86 daga Kano, Kazaure, Kwantagora, Ilorin, Haɗeja, Bidda, Daura, Katsina, Sokoto, Bauchi, Plateau, Kaduna, Zaria, Borno da Yola. Mrs. Ashton, matar wani injiniya da yake aiki a Kano, ita ce shugaban makarantar ta farko. Idan kuna biye da mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba, za ku ji yadda aka taso wannan makarantar daga kusa da tashar jirgin sama aka mai da ginin ya zama barikin soji mai suna Bukavu Barracks. Daga batun ilimi sai kuma na kiwon lafiya. A cikin watan Yulin 1947 aka samu ɓarkewar annobar kaluluwa wacce kwarkwata ke haddasawa a lardin Plateau bayan ɗaukan tsawon lokaci ba tare da samun irin wannan annobar a Najeriya ba. Wannan annobar ta zo a daidai lokacin da aka samu annobar kwalara mai tsanani a ƙasar Egypt, lamarin da ya tayar da hankalin hukumomi game da yiwuwar shigo da cutar cikin Najeriya ta hanyar jirgin sama. Dalilin da ya sa gwamnatin mulkin mallaka ta yi gaggawa ƙaddamar da gangamin yaƙi da kwarkwata. A lokaci guda kuma aka yi allurar rigakafi a sassa daban-daban domin rage yaɗuwar cutar. Sannan aka kafa matakan tsaro a filayen jiragen sama na Kano da Maiduguri da Legas don hana shigowar kwalara daga Egypt. Daga batun annoba sai kuma na sarauta. A cikin watan Agusta 1947, gwamnatin mulkin mallaka ta ƙirƙiro sarautar Och Idoma, wato sarkin ƙabilar Idoma baki ɗaya. Wannan ne dai karo na farko a tarihin Idoma da suka samu sarki na bai ɗaya, maimakon kowane gari su kasance ƙarƙashin sarkinsu. Turawan sun naɗa mai garin Adoka, Ogiri Oko, ya zama Och Idoma na farko. Ko da yake naɗin nasa na wucin gadi ne zuwa shekara 3 domin ganin kamun ludayinsa. Wannan wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin mulkin mallaka take yi na tabbatar da tsarin mulki ta hannun sarakai a ƙasar Idoma, a daidai lokacin da 'yan gwagwarmaya masu neman 'yanci suke ci gaba da matsa gwamnatin mulkin mallaka.
To daga batun sarauta sai kuma na tattalin arziki. A cikin watan Satumban 1947, gwamnatin mulkin mallaka ta zartar da dokar da ta kafa hukumar kasuwancin koko ta Najeriya. Hakan ya biyo bayan rushe West African Cocoa Board, wacce ita kaɗai ce ke da hurumin sayen koko daga ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka a yammacin Afirka, bisa farashin da ta ƙayyade ba tare da la'akari da abin da manoma suka kashe ba. Sabuwar hukumar tana da hurumi iyaka Najeriya ne, yayin da aka kafa wasu hukumomin irin ta a raguwar ƙasashen. Hakan na nufin gwamnatin Birtaniya ta danka harkar cinikin koko a hannun wakilanta da ke waɗannan ƙasashen, saɓanin tattarawa da ta yi a hannunta kai tsaye a lokacin yaƙi. Daga batun cinikin koko sai kuma na ƙwallon ƙafa. A cikin watan Oktoban 1947, wani fitaccen ɗan kasuwa a Legas, Alfred Rewane, ya jagoranci rangadin ƙungiyar ƙwallon ƙafar lardin Warri na tsawon wata 2 zuwa garuruwa aƙalla 30. Daga cikinsu akwai Oshogbo, Ilorin, Minna, Kaduna, Jos, Kafanchan, Makurdi, Enugu, Calabar, Abeokuta, Port Harcourt da sauransu. Wannan rangadi na nuna yadda ƙwallon ƙafa ke haɗa kan mutanen Najeriya duk da tasirin ƙabilanci a lokacin. Haka kuma tafiyar ta nuna karɓuwar da ƙwallon ƙafa ta samu a sassa daban-daban na ƙasar, ta yadda har za su iya karɓar baƙuncin babbar tawagar ƙwallo irin wannan. Har yanzu dai muna nan akan batun na ƙwallon ƙafa. A cikin watan Oktoba 1947, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jos ta zama ƙungiyar Arewa ta farko da ta shiga gasar Governors Cup da ake bugawa a Lagos. Ƙungiyar ta yi rawar gani domin kuwa sai da ta kai wasan kusa da na ƙarshe, inda Lagos Marines ta kora ta gida. An buga wasan ƙarshe tsakanin Marines da Zik Athletic Club da ke Ibadan, inda Marines ta yi nasara da ci 2-0, ta kuma ɗaga kofin a gaban gwamnan Najeriya Sir Arthur Richards. To daga batun ƙwallon ƙafa sai kuma na tsautsayi. A cikin watan Oktoban 1947, jirgin ƙasa ya faɗi a kusa da tashar Gyarti da ke jihar Kaduna a yanzu. Mutane da dama sun rasu a wannan hatsarin wanda zuwa lokacin shine mafi muni a tarihin Najeriya. Faruwa hakan ke da wuya, aka kawo ma'aikatan ba da agajin gaggawa daga Makurdi domin ceto wanda ba su kai ga cikawa ba. Amma duk ƙoƙarin da suka yi, yawan gawawwakin ya sa har sun fara wari kwana 4 da faruwar hatsarin. Lamarin da ya sa gwamnati ta ba da umarnin a ƙone su saboda gudun yaɗuwar cututtuka daga warin da gawawwakin suke yi. To daga batun hatsari sai kuma na aikin tsaro. A cikin watan Oktoban 1947, 'yan sanda a Legas suka ƙaddamar da layin tarho na musamman da za a iya kiransu domin kai ɗaukin gaggawa. Hakan ya ba wa 'yan ƙasa damar kiran gaggawa a kowane lokaci domin ba da rahoton wani laifi da ake aikatawa, yayin da su kuma 'yan sanda za su yi diran mikiya domin magance matsalar. Mutane sun yi maraba da wannan tsari tare da amfanarsa a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Daga batun tsaro sai kuma na ilimi mai zurfi. A cikin watan Oktoba 1947, Dr. Kenneth Mellanby ya kama aiki a matsayin shugaban kwalejin Jami'ar London da ke Ibadan, wacce daga baya ta zamo jami'a ta farko a Najeriya, wato Jami'ar Ibadan. Bayan zuwansa ne aka kwaso ma'aikata da kayan aiki da kuma ɗalibai da kwalejin Yaba da ke Legas zuwa Ibadan domin taimaka masa wurin assasa sabuwar kwalejin. Ita kuma tsohuwar kwalejin da ke Yaba sai aka mayar da ita makarantar horar da masu aikin fasaha, inda aka fara da makanikai 88 da kafintoci 114. To daga ilimi sai kuma na tsaro. A cikin watan Oktoban 1947, gwamnati ta janye 'yan sanda da aka tura yankunan Abak da Opobo da ke lardin Calabar a jihar Gabas bayan da aka shawo kan kisan da 'yan ƙungiyar asiri ta Leopard Society ke yi. Tun da cikin 1945 ne 'ya'yan wannan ƙungiyar 'yan ƙabilar Ibibio ke kama mutane suna kashewa, sannan su gididdiba su gunduwa-gunduwa, su dafa naman su cinye. A shekarar 1946 lamarin ya yi tsamari har aka kai rundunar 'yan sanda aka jibge tare da kafa kotu ta musamman domin hukunta waɗanda aka kama. Bayan da aka karya lagonsu ne aka bar hafsoshi biyu da 'yan sanda 50 su ci gaba da kula da yankin. Haka kuma Aka zartar da hukuncin kisa kan 'yan ƙungiyar su 32. To daga batun masu cin naman mutum sai kuma na sababbin majalisun dokokin jihohi. A cikin watan Disamban 1947, majalisun dokoki na jihohin Arewa, Gabas da Yamma suka fitar da kasafin kuɗinsu a karo na farko da suka amince da kashe fam 7,110,570. Da haka shekarar 1947 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1948 za ku ji yadda aka fara aiki da sabon tsarin mulkin Richards. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1947? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ban kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1948.